Shine dalilin da ya sa muke ta kiran shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa tare da girmamawa cewa ya gane shekarunsa sun ja, kamar yacce muke ta faɗa, ba a da buƙatarsa, domin in ka kalla an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, motar nan kamar yacce nake ta faɗa an tura, an tura. Kaga a wannan gabar ya kamata ya gane cewa ya girma, ya je ya zauna ya ci gaba da yi wa ƙasa addu'a, ya ci gaba da yi wa jam'iyyar PDP addu'a, ya ci gaba da ba da shawarwari, ya bar wa'annan matsakaitan dattawa su zo su karɓi takarar nan 2027 domin a samu a ceto talakan ƙasa daga wannan ƙangin matsi da yake ciki.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Madugu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Mu ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba ya yi takwas.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Honorable Tasi'u Sani Manaja, wanda tsohon sakataren jam'iyyar PDP ne a ƙaramar hukumar Tarauni, haka tsohon forum chairman na sakatarorin jihar Kano baki ɗaya, haka tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Tarauni, haka shugaban ƙungiyar Sawaba Initiative for Humanitarian Development na ƙasa, haka kuma shugaban ƙungiyar matsakaitan dattawan jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya baki ɗaya jihohi 19.
Na'am. Me yake tafe da kai wannan waje a yanzu?
To alhamdulillah, mun zo mu yi wa Allah godiya, mu yi wa jagorori a matakin ƙasa da jihohinmu na Najeriya godiya. Duba da kiraye-kiraye da muke ta yi, sun fara amsa wannan kiraye-kiraye. Duba da in ka kalli tare da girmamawa shi tsohon mataimakin shugaban wannan ƙasa Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya zo jihar Kano bayan mun yi kiraye-kiraye. Alhamdulillah, 'ya'yan jam'iyyar PDP in ka kalla tun a zuwansa za ka kalli cewa kowa a warwatse ya zo. Jagororin na jam'iyyar PDP a matakin ƙasa kowa tafiyarsa daban-daban suka zo, shi ma waziri daban ya zo. Haka jagororinmu a nan jihar Kano in ka kalla babu wani jagoran jam'iyyar PDP ko ɗaya da ya amsa kira ya je ya tari Atiku Abubakar, shi kaɗai ya zo ya harka ɗaurin aurensa ya koma. Wanda har shugabancin jam'iyya da ake da shi a jihar Kano idan ka kalla babu wani shugaba ko ɗaya ko a matakin mazaɓa wanda ya je ya shiga harkarsa. Kaga wannan yana nuni da cewa wannan ƙungiya tamu ta matsakaitan dattawa ta jam'iyyar PDP a arewacin Najeriya jihohi 19, wannan kiraye-kiraye da muka fara a jihohi 19 ya yi nisa, domin gashi kana gani abin da ya faru a jihar Kano. Wannan shi yake nuna cewa lallai 'ya'yan jam'iyyar PDP jagorori da ƙasa zuwa jihohin wannan ƙasa sun fara amsa wannan kira namu.
Wai amma baka ganin cewa ana magana shi dattijo dattijo ne, duba da cewa a cikin jam'iyyar taku yake kuma har gobe yana cikin dattijan wannan jam'iyya? Ba ganin kamar wannan kiraye-kiraye zai iya zama kamar cin fuska ne?
To, ka gane shi in an ce dattijo, dattijo dattijo ne. Su matsakaitan dattawa dama su ne al'ummomi da mutanen da ya kamata a ce kowace iya al'umma su suke jagorantar ta. Domin su matsakaitan dattawa su ne ƙashin bayan kowace iriyar al'umma. Al'umma ba za ta ci gaba sai an samu matsakaitan dattawa masu jini a jika, wanda shekaru ne ya fara daga 30 zuwa 50, 60. Amma duk mutumin da aka ce da kai yana neman shekaru 30, wannan dattijo ne, babu abin da ake buƙata gurin sa in banda shawarwari da saka albarka. Wannan shine dalilin da yasa muke ta kiran shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa tare da girmamawa cewa ya gane shekarunsa sun ja, kamar yacce muke ta faɗa, ba a da buƙatarsa, domin in ka kalla an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, motar nan kamar yacce nake ta faɗa an tura, an tura. Kaga a wannan gabar ya kamata ya gane cewa ya girma, ya je ya zauna ya ci gaba da yi wa ƙasa addu'a, ya ci gaba da yi wa jam'iyyar PDP addu'a, ya ci gaba da ba da shawarwari, ya bar wa'annan matsakaitan dattawa su zo su karɓi takarar nan 2027 domin a samu a ceto talakan ƙasa daga wannan ƙangin matsi da yake ciki a wannan ƙasa tamu.
Wai baka ganin cewa taban ba nasa ba ne ba, taban na jam'iyyar ku ne, duba da al'umma suna ganin kamar cewa halin da ake ciki duk silarta ne?
Ita jam'iyyar PDP sai dai in 'yan ƙasa sun manta, wanda na san ba za su manta ba, babu wata jam'iyya ɗan ƙasa da yake ta addu'a Allah ya dawo da mulkinta, Allah ya dawo da mulkinta sama da jam'iyyar PDP. Domin gwamnatin jam'iyyar PDP, kar ka manta, ita ce ta bar buhun shinkafa a naira 7,000.
Ta ban man fetur ɗin nan a naira 87, muke siyan taliyan nan wacce ake siya kusan 1,500, muke siyan ta a farashi naira 150, 160. Magin nan guda 100 wanda yake da pieces 100 a ciki, naira 150 ake zuwa a siya duk a gwamnatin PDP. Buhun gero naira 8,000, 9,000. Yau su ne ake siyan buhun shinkafa 120,000, 130. Ga su nan, wannan ba zai misaltu ba. To kaga idan muka zo muka yi irin wannan kwaɗan da jam'iyyar APC ta yi na kawo irin waɗannan dattawa, haka Muhammadu Buhari ya zo ya damalmala ƙasar nan ya tafi, haka shi ma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, kaga irin tuƙin tsaye da yake yi. Mu ba za mu yadda a gwamnatin mu ta PDP mu kuma ɗauko irin waɗannan dattawa mu zo mu saka su a gaba ba, su kuma lalata mana sunan jam'iyyar mu ta PDP. Da wannan muke kira wa jagorori da 'ya'yan jam'iyyar PDP a zo a saka Ƙauran Bauchi a gaba. Gwamnan gwamnoni na jam'iyyar PDP Abdulkadir Bala Muhammad shine matsakaicin dattijo, shine matashin dattijo, ya zo ya ciyar da wannan, ya zo ya ceto talakan ƙasa daga wannan matsi da ƙangin rayuwa da ake ciki.
A wai me kake so ka ce bayan kun aje shi Wazirin Adamawa, wa kuke da shi da kuke ganin zai iya tsaya muku kenan?
Ita wannan ƙungiya ta matsakaitan dattawa ta jihohi 19 ta arewacin Najeriya kira take yi a zo a bawa matashin dattijo, shine Abdulkadir Bala Muhammad, shine gwamnan gwamnoni na jam'iyyar PDP, wanda gwamna ne mai ci yanzu, tsohon minista, tsohon san a bashi ya zo ya saita ƙasar nan, direba ne da ya san hanya, a zo a bashi ƙasa, duba da shi yake taɓa faɗi tashi lungu da saƙo, duk inda ake fama da fitintunu na jam'iyyar nan, ba dare ba rana, ya ɗinke can ya haɗa can, kullum aikinsa kenan.
Wai amma kamar magana ka tana karo da juna, shi ma ana ganin cewa ai a cikin layin wa'ancan yake, duba da shi ma dattijan ne ba a cikin matsakaita yake ba.
Ka je ka duba, ɗan shekara 60 ne da ɗan wani abu kaɗan, 60.
Su ma ai a hakan suke.
Wancan magana an 80 ake nema, ana gaya ma shekaru 80 kaɗan ya rage a 80.
A ina?
Ka je ka duba mana, 80 ka ake nema, ɗan shekara 80 me zai zo ya maka?
To amma kai ma a faɗarka cewa kai 'yan shekara 30 zuwa 50, kuma shi ma kaga ya riga ya tsallaka.
Ba ma buƙatar sa. Ba haka na ce ba, abin da na ce da kai shekaru 30, 40, 50 zuwa 60. Idan ka haura wannan 60, ƙasa ba ta da buƙatar ka.
To shi bai haura 60 ɗin ba kenan.
Shiwa sai ka haura shekaru 60 ka tafi 70 da ɗoriya shine kake neman 80. Atikun nan 80 yake nema. Ƙauran Bauchi na gaya ma 60 da ɗan wani abu ne kaɗan, kuma ƙasar nan irin su take da buƙata, duba da irin ayyuka na alkhairi da yake ta shimfiɗawa a jihar Bauchi. Da wannan muke kira wa jagororin jam'iyyar PDP na ƙasa, jiha da ƙananan hukumomi a zo a saka Abdulkadir Bala Muhammad a gaba tare da girmamawa. Waziri ya koma can birnin Dubai ya ci gaba da hutawa, daga can a dinga yi wa ƙasa addu'a ana ba da shawarwari.
Ina saƙonka na ƙarshe.
Saƙo na ƙarshe shine mai girma Wazirin Adamawa, tare da girmamawa, kaga irin wannan abu da ya faru jihar Kano. Ka zo jihar Kano nan aka ce babu wani ɗan jam'iyya ko wani jagoran jam'iyya da ya je. Ka yi haƙuri tun da wuri ka fito ka canye wannan magana ta takara 2027 da muke tunanin za ka iya zuwa ka kuma nema, ka bar wa 'ya'yan jam'iyya, ka ba su dama a ji cewa kowa zai iya shigowa ya nema. Shine abin da zai haifar da ɗa mai ido a wannan jam'iyya tamu ta PDP.